Hajiya.
Na'am.
Sakamakon wannan result da yake gabana yanzu ya nuna kina ɗauke da juna biyu na wata 3 da kwanaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dokta, wace irin magana kake mai irin wannan marar daɗin ji? Ta yaya zan yi samu ciki bayan ka san shekara 7 da rasuwar mijina?
Wato Hajiya, ni ma abin da ya ɗaure min kai kenan tun yanzu. Na kasa fahimtar lamarin. Idan cikin nan kwantacce ne ma, to jinkirin sai ya yi tsawo. Amma magana ta gaskiya, na ɗauke da juna biyu.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba.
Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Kai. Anya sarki gida, wannan labarin naka kuwa.
Ai ina gaya miki billahi babu ranar da ba zan in na haɗa fuska da ke daɗi baya kwashi ni. Kuma ki san wani abu na. Billahi ko matata ba na gaya mata labarin da ke gaya miki.
Wallahi shi yasa nake ƙaunar ka sarki. In dai dariya ne, wallahi zaka ba mutum dariya. Kada an jima. Au, ga saƙon ma ni ban baka ba, muna ta labari. Kai sauri ka kawo min girki zan dora yanzu. Shigo mana. Kwai dai barkwanci.
Sarkin gida. Jira na wajen na zuwa.
Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau ma.
Sannu.
Sadiya ta ce akwai saƙon da zan karɓa mata wurinki.
Ya naga ka shigo baka gaishe ni ba. Hmm? Lafiya lau. Haka ne fa, na manta maganar saƙon, bari in je in ɗauko ma.
To na ji kare dai ko albasa zan somar. Har yanzu shuru? A yala bai. Gana ne. Na ta jiran ka. Kai kai kai.
Da wasa idan na sake ganin ka a cikin ɗakin mahaifiyarmu kuna wasa kuna dariya da kai da ita, ina mai tabbatar maka na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Yanzu kai ne idan aka ce mahaifiyarka wani yana shiga ɗakinta suna wasa irin wannan, zaka ji daɗi?
Sannu, garin yaya?
Kai, ƙara kwana.
Kaga abin da na gaya maka.
Da Allah duba mu, akwai kunya a jikina.
Kai ko ni? Ni ba ji nace kamar ni ake zuga tafin ba, saboda na san zafin hannun shi ai.
To ni na haɗu da zafin hannun yau.
Kaga abin da nake gaya maka. Kaga wannan bawan Allah. Lokacin da marigayi yake raye, da ka ji marigayi ya tafi police station, to shi je karbowa. Shi yanzu ya sari mutum ko ya taka mutum da mota, shi wannan ƙaramin aikinsa ne.
Ni da babban na ba haɗuwa.
To wallahi ka kiyaye. Kaga nan gidan? Wallahi wannan kashirin da ya maka, duk ran da ya ƙara zuwa ya same ka a nan. Ni da na ga ya shiga ma, to ni wacce zan yi, saboda na san ranar sai gawanka. Ina fita zan je in fara girgayo tun jama'a ce to Allah ya lokacin ka yi. Kaga irin marin da maka? Wani lokacin da ya same ni a can wajen da ya zabga min tafi, sai da na yi wata bana jin kiran sallah.
To kai me ma? Me kai ma?
Sai dai ina zaune sai ga mutane da darduma an dawo, nace ya sai ce an idar da sallah.
To ai ni ma yanzu kawai rawar faɗuwar bori nake ji a kunnuwan nan guda biyu, ba na jin ma me kake faɗa.
Kaga kai akan Kai akan mahaifiyarsa ce, ni akan buɗe gate. Kawai na yi jinkiri ban buɗe ba, ya min wannan marin. To kaga kai akan mahaifiyarsa ya maka biyu, na san baka ji dama.
Kai wa Allah.
Akan mahaifiyarsa Ya ma biyu.
Kai wa Allah. Ka taimake ni, kai wa Allah, kai da babban asibiti.
Salim. Salim. Har yanzu kana nan kana zaune kana ta danne-dannen wayan nan ko?
Mummy, in ban danna wannan wayan ya ce me zan yi?
Ɗan gidan momi. Kana nan kana ta game ɗin naka ko?
Yanzu tsiyar da nake ta masa kenan. Yana nan yana ta danne-danne ya banni ina ta aiki a cikin kicin.
Ya Muktar, wai da Allah ni me zan yi a kicin sai ka ce wata mace.
Ai ke ce momi, tun da aka yi wa Kuza aure ma na ce a samu miki aiki kinki.
A a a a a a a. Kana so ne hawan jini ya kama ni? Ka bar ni ɗan ninka zirga-zirga na a gida.
Hajiya ke. Wai wannan yaron ya maganar makarantarsa ne, Hajiya? Na ce ki bari a kai shi ABU ɗin nan ya fi sauƙi, Hajiya.
A'a, gaskiya ba zai tafi ba. In dai za ku yadda ku nemo mai makaranta a nan, to shi kenan. In ko ba za ku nemo mai makaranta a nan ba, kawai ku ƙyale shi.
Hajiya, yin hakan shine zai ƙara sangarta yaron nan. Kin ki bar shi, Hajiya, wannan soyayyar da kike nuna masa ta yi yawa, Hajiya. Wallahi ta yi yawa.
To shi kenan dai duk a bar wannan. Ku to gaba ɗaya ga abinci na yanzu na ajiye, ku zo mu ci abinci.
Abinci, Hajiya? Daga gida fa nake. Sai dai ɗanki Salim.
To shi.
Ni saƙon ki kawai na kawo miki.
To.
Kayan marmari ne na siyo miki. Da kuma waya, Hajiya.
To.
Amma wayar mai tsada ce, Hajiya. Wanda na siya ta ₦150,000.
Au, yanzu dan ka ban waya shine zaka tsaya kana mun gori?
Hajiya kenan, ba gori bane. Ga wannan din.
To, na gode.
To ni zan koma.
To shi ke. To a gaida iyalan. Allah ya albarka. Gaida gida.
To sannan ga lafiya. Allah ya sa.
To ka ci abinci. Kai, tsaya, tsaya. Haba, me haka? Ba za mu baka wayan nan ba sai ka zauna ka ci abinci tukun.
Allah mu
Ya za ka faɗo min gida baka tatan kamar an koro ka?
Iya haƙuri, Hajiya. Wallahi wani baƙo ne yazo yake sallama. Na ma yana shi shiga. Sai ci an sha abokin marigayi ne. Ya zo a taimaka masa. Shin na zo.
Baka gaya mai cewa alhajin ya rasu ba?
Na faɗa, na ga gida ne na karɓa.
To ka je ka gaya masa mai bayarwa baya nan.
To Hajiya, an gama.
Bala!
Na'am. Hajiya.
Daga yau ba na son irin wannan shigowar sojan badakkare cikin gida. Duk sanda za ka shigo ka tabbatar kamun sallama. Kuma sai na baka izinin shigowa tukunna. Fita ka bani guri, munafikin banza. Kai kuma me kake dariya?
Mummy, ya dole ki ban dariya. Ai kin cika faɗa da yawa wallahi. Sanu. Sanu mami.
Hajiya, ina kula da ita sosai. To shikenan Hajiya. Eh, sai na shigo gidan. Insha Allah. Na gode.
Yanzu kai dan Allah kowa sai ka faɗa ma wannan maganar, ko kunya baka ji?
Kunya? Dan halak ne ba, ba dan shege ba. To kunya me zan ji?
Yanzu kuma wa zaka kira?
Momi zan kira.
A'a, kaga
Ita ma gwara a sanar da ita ta sani.
Ah, don Allah kar ka faɗa mata.
Ke yarinya, ai yau fa kin haɗu da tonon siriri. Kin ji?
Kai.
Hello, Salim. Ya kuke? To, ya jikin nata? To Allah ya ƙara sauƙi. To shikenan, sai da safe.
Ya kuma ya samu wannan?
Wai ta kwanta, kanta ne ke ciwo.
To Allah ya bata lafiya, ba nawa mai magana da shi. Hello Salim. Dan ba ni momi mai magana, ko ta kwanta ne? Kai dai wallahi ka shiga uku. To shikenan, sai da safe. Ka faɗa mata cewa na kira. Okay.
Yanzu kin yadda dai tunda kin ji da bakin ki ko?
Ka san me? Na rasa jaraba da take damun Salim. Yanzu shikenan sai ya so sannan za mu yi magana da mahaifiyarmu kamar ya fi mu santa?
Ya fi kusanci daidai ita yanzu. Bara ki gani in shiga ciki. Mu je mana mu baki wani. A'a.
Mummy, kin ga hoton da nake son nuna miki.
Gata.
Zazzabin ne? Sannu, ya jiki? Mummy, tuntuni nake ta gaya miki wannan rashin san asibitin da kike ba shi da kyau wallahi, ya kamata ki tashi mu je asibiti. Sannu, Bari je in fita da mota mu je asibiti mu.
Yawa, assalamu alaikum. Ya haƙuri Hajiya, na ɗan
Dr. Sharif.
Asibiti ne tukuna.
Me yake damuna ne?
Shine in nake so yanzu na tabbatar insha Allah. A Hajiya, na fahimci jinin ki yayi ƙasa sosai. Akwai buƙatar ki je lab, za a duba a auna a gani. In so daga nan result ɗin da aka baku sai ku damu da shi. A takarda.
Ba kallon takarda ya kamata mu tsaya mu yi ba. Ki tashi mu je.
Salamu alaikum. Alaiki salam. A'a. Lafiya ta shi da sassafe haka?
Lafiya ƙalau. Mijinki ne kira ni jiya da daddare yake ce mun wai ga kina kina ta amai baki da lafiya.
Zauna.
Anta Aisha. Ke ce yau a gidan namu da sassafe?
Ina kwana?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
San da zuwa.
Yawwa.
Kai ko? Kai ko? Wala baka da dama.
Yanzu dan na gaya wa Anta Aisha baki da lafiya laifi ne?
Ai ba so take na sani ba. Shi yasa ai bata so ka gaya mun ba. Gidan ma ba so take na zo ba.
Wallahi tallahi ba haka ba ne ba. Ai ni na ji daɗin zuwanki, ba inda ma za ki je ko? Kin ga ko da mun ba ta jin daɗi sai mu je mu duba ta.
Kunga, ni na makara, zan je office.
To shikenan, za mu je gida ne da Anta Aisha mu gaishe da mommy.
Allah ya da ku lafiya.
Amin.
Ya jiki mai laulayi?
Anta Aisha.
To sai an ji.
Bari in je in shirya ko?
Ke Fauziya. Yanzu ke Fauziya, saboda Allah da Annabi ba za ki iya ɗaukan waya ki kira ni ki ce min kina da ciki ba? Har sai wani ya kira ni ya ce min kina da ciki?
Wallahi tallahi Anta Aisha, kunya nake ji daga yin auren wata 5 a ce na samu ciki. A'a wallahi. Shi kuma sai wani yayyaɗawa yake yi.
To menene a ciki? Eh? Da aurenki. Ni kam. Wai ma shi menene yake damun momi? Ni ba ban san ba ta da lafiya ba.
Wallahi ni ma ban sani ba, jiya da daddare na kira Salim, shine yake sanar da ni ciwon ba ta jin daɗi. Amma kuma ya ce min jikin nata da sauƙi.
To amma ya kamata ki maza ki shirya ki zo mu je mu.
Bari.
Hajiya. Ko Salim zai iya ba mu wuri, ina son na magana da ke.
Ai ba komai wannan. Ba abin da nake ɓoye masa. Me yake faruwa? In dai hawan jini ne, ai ka san dakta ina da shi da. Ko kuma maganar malaria ce ko typhoid. Mu malaria ma ko ba ma barin ma gidan ma sauro ya shigo, ba komai.
Hajiya.
Na'am.
Sakamakon wannan result da yake gabana yanzu ya nuna kina ɗauke da juna biyu na wata 3 da kwanaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wace irin magana kake mai irin wannan marar daɗin ji? Ta yaya zan yi in samu ciki bayan ka san shekara 7 da rasuwar mijina?
Wato Hajiya, ni ma abin da ya ɗaure min kai kenan tun yanzu. Na kasa fahimtar lamarin. Idan cikin nan kwantacce ne ma, to jinkirin sai ya yi tsawo. Amma magana ta gaskiya, na ɗauke da juna biyu. Arsalin, Ka tsaya ka karɓi sakamakon result ɗin da kuma magungunan da za a rubuta mata.
Nan dokta. Momi, tuntuni shi sa nake gaya miki mu zo asibitin nan, ki zo asibitin nan.
Ka rabu da shi, maƙaryaci ne, mu je kawai.
Amma ba bai rubuta miki magunguna ba.
Ka bar shi, mu je gida mana.
Ya kamata ki sha shayin nan mama.
Ta yaya zan iya cin wani abu, Salim? Kawai ka bar shi. Waye ya kira ka?
Kaka ce. Ta dame ni sai na koma gida. Mahaifina da mahaifiyata ba sa raye. Nan kuma gidan ubana ne.
Ko tana ganin ina azabta ka ne, Salim?
Ki bar ta kawai. Ki santa da kula fice. Ba zan koma ba kawai.
Assalamu alaikum. Momi, ya muna ta sallama kuna zaune kuma ku kun yi shiru ba wanda ya ansa. Ya jikin?
Mamakin zuwanku. Waye ya gaya muku ba ni da lafiya?
Ga wanda ya faɗa min nan, ai na kira a waya yake ce min baki da lafiya.
To ya aka yi kowace fa gidanta daban? Ta ina kuka haɗa kuka zo? Wato ke da kika ji waya sai kika mata waya ko? Wato rashin lafiyar matan da kuke yi a junanku ko? Shine kuka haɗu kuka zo.
Ita ma ba jin daɗin take yi ba. Na je duba ta ne shine take faɗa min, daga nan muka yi yona.
Na bana ta.
Lafiya ƙalau.
Kai dai kana na riƙe a gida kamar wani mace. Kullum kana tare da momi. Ha!
Ban zauna da ita ba, zan zauna da ita. Ba ta da lafiya, ina tare da zama.
To ko makarantar ma ya kasa yi. Daga diploma a nan ya tsaya, sai ka ce mace kuma kai namiji. In dandan momi kake tunani, to wata ran zaka rabu da ita.
Ka ga rabu da su, duk baƙin cikin su sa ƙyale ka. Ƙyale su kawai.
Momi, ba dai hawan jinin ki ba ne ya tashi ko?
Shine jiya ko bacci ban ba. Sai da muka je asibiti da Salim.
To, Allah ya sauƙe. Amma dai sai a Muktar ba sani ba ko?
A'a a'a a'a. Ban da ku ba wanda ya sani. Kun ga kar ma ku gaya masu. Saboda na je asibiti ma an man allura. Gaba ɗaya ma ni yanzu bana jin komai ma na ma warke. Kar ma wanda ya gaya masu.
To momi, na ga gaskiya gidan nan duk ko ina yayi datti, bari mu samu dan tattara miki ko?
Ke ce gaba ɗaya kin ki bari a kawo miki 'yar aiki gidan da yanzu ba za mu zo mu sami gidan a haka ba ai.
Ke dai kawai mu yi.
Ai dai ku gama. Ku dai ku gama kawai.
Kaka ba ta san me ke damun mutane ba duk ta kai.
Now we dey run town, number one on the countdown.
Hello kaka.
Bacci kake koko baka da lafiya ne?
Lafiya ta kalau, ina bacci ne, menene?
Eh, daman kiran ka na yi. Eh, in ji yaya lafiyar ka take. Salim, ina jin ka. Oh, eh, gaskiyar ka ne, gaskiyar ka ne. Watan yanzu ni ka watsar da ni. Ka ji daɗin gidan ubanka ko? Shi ne ka yada ni?
Ki haƙuri kaka, zan dawo kwanan nan.
Salim kenan. Watan baka ma jin tausayi na kwata-kwata ko?
Zan zo gobe na gaishe ki. Kin ji?
Tam Salim ɗina. Sai ka zo. Sai ka zo. Ɗan yanzu kenan. Yaron da kana ɗan ƙanƙane kake a hannuna. Amma yanzu ka yi girma, waya ka san daɗin gidan ubanka shine ni ka yada ni ka manta da ni.
Sun tafi ne?
Ba su tafi ba. Suna can suna gyare-gyare. Na shigo ne ma kashe di. Kar ka sake in ji wannan mummunan labarin ka gaya musu. Duk da cewa da 'ya'yana ne ni na haife su. Ba na so su ji wannan mummunan labarin. Duk da dai ina tantaman ban tabbatar da wannan cikin ba. Ka ji ko?
Amma na ga 'ya'yanki ne. In ba su miki asiri ba za su rawa.
A'a, ba na so. Kar ka sake ka gaya masu. Ka ji ko Salim?
Kullum Allah ne da kullum ɗebe baiwa Allah nan kewa ta ɗebe min kewa. Yau kaga yau kwata-kwata ban yi wannan ɗebe juna kewa ba. Hajiya ta fice ranta kewa.
Sai ka ɗebe mata ne? To kai na ruwanka?
Kamar ya?
Ai ba za ka ga laifinta ba. Eh, ba za ka ga laifinta ba. Yanzu za ka fito ka ci abinci?
Ina na ci?
To yanzu gashi ta ɗauki kafa ta fice ta tafiyar ta. Yanzu da ta bari an ɗauko 'yan aiki an kawo, da yanzu an dafa abinci amma mun ci. Yanzu ka ci me ke damun ka?
Ba ko karya ban ba. Amma ni abin da nake so in sanar da maka cewa matan nan fa ba zagin ka take ba, ci mutuncin ka take, kuma kuɗaɗen ta da ka sani a hannun mutane Allah ya yawa da su. Kuɗaɗen da aka riƙe biyo Allah nan, wannan abu yana ƙara min tausayin ta wallahi.
Malam Musa?
Na'am.
Ya aka kasan wannan sirrin?
Ban gane ba.
Ya aka kasan abokan mu'amalarta?
To tsakanina da Hajiya akwai wani bincike?
Daga ba fulawa ruwa?
Me? Ban kai?
Wallahi matan nan ba ta da mutunci.
Kai ne baka da mutunci.
Allah ba ta da mutunci.
Kai ne Kai ne baka da kirki.
Ba ta da kirki. Kai ni fa tunda Alhaji ya mutu, gidan nan gaba ɗaya da daɗi.
To ni ta fa Alhaji.
Wallahi ba ta da mutunci.
To ni ta fa Alaji.
Wallahi ƙarya kake.
Wallahi ƙarya kake.
Wallahi
Wallahi ƙarya kake. Ƙarya kake. Wallahi matan nan Matan nan ta fa Alaji.
Wallahi ba haka ba ne. Wani Alhaji?
Mai mutuwa.
Amma dai kana shaye.
Billahi allazina da Alhaji aka bari da rai ita ta mutu da na bar gidan nan.
Anya baka shan komai?
Kai ne zan ce baka shaye-shaye, ka gama ɗige-ɗigen shayinka da ma dole ya maka ka fara can.
Wallahi da ga kamar ta.
Wallahi ka ƙara zagin hajiya ina mu haƙuri ɗaya.
Da inda za da a ce a kuɗin za a ɗauke ni aiki. Wallahi da ba mu kake aiki a gida.
Ya ai ba mu ɗauke ka aiki.
Na sani ai.
Da wa zan ji da kai?
Na sani.
Mu ɗauki hajiya ta biya ka albashi, ta biya kuɗin hayar gidanka, ta biya kuɗin asibiti. In ba hajiya ba wa zai ma wani aikin?
Allah ya jikan Alhaji.
Ah, kai din Allah ya ƙara, Allah ya jinkiri da hajiya.
Allah ya jikan Alhaji.
Allah ya jinkiri da hajiya.
Duk ranar da abun ɓoye fito fili. Ko ka ci kare da kanka.
Kai dai jinin ku ko bai haɗu da baiwa Allah nan ba, amma a ko mutum ne ya kai baiwa Allah nan tausayi da imani?
Ba ka san laifin ne.
Kaman yaya? Ko ka kaman hamɗin mota ma nake ji sun dawo. Maza jika. Ina jiki.
Ni ta baro ni.
Malam Musa. Anya ko ba samu wani abu ba?
Wani irin munafiki ne, ka dinga mana fata na gari ma.
Ai gani ne gaba ɗaya na gani gaba ɗaya sun fita daga hayacinsu.
Allah kai.
Na shiga uku. Jummai ta kai ni ta baro ni. Hello Jummai, kina ina? Dan Allah. Dan Allah ki biyo ta wajena. Eh, yanzu yanzu, dan Allah akwai matsala fa. Dan Allah ki zo yanzu.
Salamu alaikum. Hajiya Aziza. Kada a ce.
Yauwa, gara da Allah ya kawo ki Jummai. Jummai, kin jefa ni cikin masifa.
Masifa? Wani irin masifa? Ni fa kin ga tun ina hanya gaba ɗaya hankali na ya tashi. Cewa kike in zo maza maza.
Zauna.
Wai me ke damun ki na ga gaba ɗaya jikin ki yayi sanyi?
Jummai, ciki ne da ni.
Ciki. Ciki dai guda ɗaya wanda na sani, ciki na haihuwa?
Shi fa, wallahi ban san yadda zan yi ba.
To amma ke wani tsautsayi ne kai haka? Me ya ja miki wani tsautsayi? Ina ce kin daina haihuwa. Saboda na ga tun daga kan Fauziya ba ki ƙara haihuwa ba.
Wallahi kuwa wannan dai kawai masifa ce dai Allah ya ɗora min don.
Kika ɗora ma kanki dai. Me ya ja miki? Me yasa ba za ki nemi protection ba? Amma kuma dai tsaya. Kin dai san uban wanda ya cikin ko? Me cikin kin dai san shi ai.
To idan na sani, me hakan zai ƙare ni da shi, Jummai?
Wai saboda tsaro da rage tension. Saboda idan kin san uban 'ya'yan zai zama miki babban garkuwa a wurinki.
Don Allah ne dai Jummai ki taimake ni. Ki gaya min yadda zan yi da cikin nan. Kada mutunci na da na 'ya'yana su zube a duniya.
Zubar da shi kawai za a yi. Sai kuma a kiyaye gaba a kuma nemi kariyan protection. Saboda ko da za a kuma yi, kina da protection, ba abin da zai faru.
Ni babu abin da zan kuma yi. Ni daga wannan na tuba har abada, insha Allah.
Kin ga daina kuka kuma daina kiran tuba da wuri. Saboda ka ai tuban mazuru, kin gane ai. Kawata da Allah kin tsorata da yawa.
Hajiya, ai tun da kika zo kika tafi, na san insha Allah za ki dawo. Inda na fuskanci alamun ki duk wannan nuku-nukun da kike tun na gama karanto ki. Ai Hajiya, tun da na tambaye mai gidanki na ga kina inda inda, na san cikin nan akwai alamar tambaya a kansa. Na saba mu'amala da mata kala-kala, kuma wannan harka Hajiya ba yau na saba yin ta ba. Na fi shekara 10 ina wannan mu'amala.
Ni dai yanzu da likita so nake don Allah ka taimaka min. Ko menene zan baka, ni dai fata na kawai in rabu da cikin nan. Don Allah ka taimaka min.
Kwantar da hankalin ki Hajiya. Wannan fa duk wani abu ne mai sauƙi, illa iyaka magana ce ta kuɗi, kuma za mu kashe, za ki kashe wajen 50,000 a wannan mu'amala da ke Hajiya.
Zan kashe. Wallahi ina da su likita.
In har za ki ba da 50,000 ko wannan ai an riga an gama. Harkar ce gaba ɗaya Hajiya.
Likita, ga 200 ma gaba ɗaya, don Allah ne dai ka raba ni da cikin nan. Don Allah. Eh, don Allah ne dai kawai fata na a rabu da cikin nan.
Ciki.
Alhamdulillah.
Wannan da ne miki ita ciki dai a nan duniya ki rabu da shi sai dai kuma a barzahu.
Alhamdulillah, na gode, na gode.
Sai kin daure.
To.
Dan tana da ɗan zafi sosai. Kuma a hankali za ta shiga jikinki. Amma dai kin to da direba. Kin zo da direba ne?
Eh, da direba iya waje. To.
Mom, ya kuke da likita?
Abin da Dr. Sharif ya faɗa, shi ma wannan shi ya faɗa. Na shiga uku, na shiga uku. Yanzu idan ‘ya'yana suka ji wannan mummunan labarin ya zan yi?
Insha Allah Hajiya, Mummy ba su ji wannan labarin. Insha Allah zan rufa miki asiri. Na ɗauke ki kamar tamkar mahaifiyar da ta haife ni. Ki kwanta da hankalinki. Insha Allah zan rufa miki asiri.
Na shiga uku. Wayo jikina. Oh.
Mommy. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mommy.
Wallahi ina ganin kin kusa daina zuwa unguwa a gidan nan. Kwata-kwata za ki daina fita. Tunda na lura ke ba hankali ne da ke. Duk lokacin da kika fita shikenan sai mutum ya ci abinci ba a lokacin da ya kamata ya ci abinci ba. Kawai kin fi ganewa ki je ki zauna a unguwa ki ta surutu kamar kanya.
Dan Allah baban Abba ka yaƙuri, na gaya maka cewa wallahi ana wahalar mota, sannan hanyar ga goslo. Kai ma in ban da abin ka fi sabilillahi na fa dafa abincin nan kawai ɗiba da za ka yi ka ci kuma sai ya zama aiki sai na dawo.
Ni ne nake da laifi? Ni ne nake da laifi kenan? Okay. To shi kenan. Wallahi kin kusa daina fita. Ina gaya miki serious, kina ganin kamar wasa ne.
Shikenan na ji, ka yi haƙuri. Ba za a sake ba. Baba ba wayanka na ringing.
Salamu alaikum. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa yanzu nan.
Dakta.
A ku dakata. Dakata.
Wai me yake damun ta ne? Kwana biyu I was busy, ban samu na je na duba ta ba. Me ya faru ne?
Ai shekaran jiya kamar yanzu ni ina tare da ita ma. Kai me yake damunta ne?
Wallahi tallahi ban san me yake damunta ba. Ɗazu fa na ga ta shiga ɗaki, na ga ta daɗe bata fito ba, shi ne ce bari in bi ta. Daga shiga ɗakin kawai na ganta a haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A muna buƙatar saka mata jini da gaggawa sakamakon jinin da ta zubar. Saboda haka dukkaninku gaba ɗaya ku tafi lab a gwada wanda jinin ta yayi daidai da shi sannan a karɓa. Idan kuma ba a samu ba, ku tabbatar kafin ku bar lab ɗin an samu jini.
Sannu momi. Momi, Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya.
Fauziya, ina magana da ku da ke da Aisha. Ku tashi ku koma gidan mazajen ku tun da jikin nata da sauƙi.
Ni mun yi waya da Ismail, ya ce idan ya tashi daga ofis zai biyo ta nan sai mu wuce.
Ni ma shi nake jira, idan ya zo sai mu tafi tare.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Jikin daidai yake kuma komai yana sa tana samun sauƙi. Alhamdulillah, insha Allah. A Muktar, ina son na ganka a ofis. An gama da zuwa, akwai abubuwan da za mu ɗan tattauna da kai.
A likita, ya haka? Shi kaɗai kawai zaka kira? Mu ma fa nan 'ya'yanta ne da kake gani a nan gurin. Kuma ya kamata a ce mu ma mun san menene yake damun mahaifiyar mu ai, inda uwar mu ce.
To shikenan, ku zo ku biyan ba wani abu.
Wato ina so ku saurari maganar da za mu yi tsakanina da ku da idon basira da kuma ji na fahimta. Allah ya gani mun yi zama da mahaifinku, Allah ya ji rai, zama na amana da gaskiya har ya koma ga mahaliccinsa. To, sakamakon haka babu yadda za a yi na ga wani abu da zai cutar da iyalin gaskiya da shi.
Mun san haka, mun kuma yarda da kai, saboda haka gaya mana menene ke faruwa.
To, wato kwanakin baya daidai wannan lokaci, wani kwanaki 3 da suka shige, Hajiya ta zo nan da wata buƙatarta wadda ni mata bayani cewa wannan buƙatar tata ba za ta samu. Saboda idan har ta dakata ko kuma ta dage akan sai an cimma wannan buƙatar tata, za a iya samun matsala ko kuma ta rasa ranta ma gaba.
Da ka bar duk waɗannan zagaye-zagayen, ka fito fili kawai ka gaya mana ainihin abin da yake faruwa.
To, wato a jan hankalin da na mata gaskiya bata saurare ni ba, ko kuma zan ce bata ji ba. Sai ta tafi wani asibiti daban aka yi mata abin da aka yi, wanda kuma sakamakon haka ne aka samu matsalar da ake ciki. Ba dan Allah ya sa an kawo gurin buƙatar na asibitin da gaggawa ba, to wallahi tallahi ma za ta iya rasa ranta sakamakon jinin da ta zubar.
Ni na kasa fahimtar wannan al'amarin. Ka gaya mana menene ya faru ne wai? Menene ya faru? Me ya same ta?
Wato magana ta gaskiya, mahaifiyarku tana da ciki.
Ƙarya kake yi. Na ce ƙarya kake yi.
Kai, baka da hankali ne? Me haka? Kali.
Kana jin maganar da yake faɗa?
Inna lillahi.
Wai mahaifiyar mu take da juna biyu? Mahaifiyar mu take da ciki?
Allah Allah.
Sharri yake mata ba?
Dakta, ka yi haƙuri. Wannan yaron yana da wata mummunar zuciya wadda ba ta da amfani. Ka yi haƙuri, dakta. Ali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu komai. Irin wannan halayya mun saba ganin ta. Wasu suna dukan ma, wasu ma su maka ma a kotu. Wannan ba wani abu ba komai.
Ka yi haƙuri, dakta. Allah ya huce zuciyarka.
Wannan shine sakamakon binciken da aka yi kamar yadda na tabbatar muku a baya. Amma matsawar Hajiya ta ci gaba da niyyar cewa sai ta aikata abin da take da shi a ranta, wato duk da ciki, to akwai tabbacin cewa za ta iya rasa ranta.
Inna lillahi wa inna
Wai likita, kana nufin duk da jinin da ta zubar har yanzu wai cikin bai zube ba?
Abin da ya ba mu mamaki kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta zubar da jini fiye da yadda ba bleeding din ya kai to wani level ma da ya kamata a ce abin da yake cikinta ya tafi, amma ba abin da ya sa.
Allah Allah Allah.
Saboda haka ku ja mata kunne.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake
Ya daɗe bai aikata ba.